An fahimci bayanin ko? To kai, tunda ka amsa cewa wannan ciki naka ne, to an zo ƙarshen wannan maslaha da muke ciki a yanzu. Ya zama dole ka ɗauki nauyin wannan ciki kuma ka ba ta cikakkiyar kulawa har lokacin da za ta haihu.
Mun amince. Wannan magana ta wuce.
A'a, ba ke na tambaya ba, shi nake son ji bayani daga bakin shi.
Na amince.
Ka amince da me?
Na amince da abin da ka faɗa. Kuma duka babu wanda ba zan yi a ciki ba.
To sa'an nan kuma idan yaro ya girma za ka ɗauki abinka.
Wannan magana ba komai. Duk lokacin da mahaifiyan ta ga ya kamata ta miƙo min shi, zan karɓe shi har abada. Zan ɗauke shi a matsayin jikana.
Ya zama dole ki ɗauke shi jikan waye?
Eh, na amince, bawan Allah. Amma ɗana kowa ne.
To masha Allah. Kai, ya kamata ka san inda kake. A nan ba a ɗaukar waya, ko ka kashe ko ka sa ta a silent.
Afuwa.
To ya zama dole daga yau ka samu cikakkiyar nutsuwa, ka san cewa kai mutum ne mai jama'a. Sannan kuma ɗaliban nan da kake koyar da su, ka zama tamfar madubi a gare su. Saboda haka irin wannan abun sam-sam bai kamata da kai ba. Amma idan aka sake kawo ka hannun shari'a da makamancin irin wannan laifin, to shari'a za ta ɗauki mataki mai tsauri a gare ka. Don haka a kiyaye.
Ranka ya daɗe, kar ma ya shiga hankalinsa, ka je ka ƙara yi, ba 'yata ba ko 'yar wani yayiwa ka gani.
In Allah ya yarda, Allah zai shirya, ba zai sake aikata irin wannan ba, insha Allahu.
To tashi waje ka je ka ɗauki wayarka.
Hello? Hello, Doctor, afuwa na. Wallahi, doctor, it's not my. Hello? Doctor, hello?
Malam Ali,
Umma.
Za ka shiga ne ana ta neman ka ka sa hannu a takarda.
Umma, sun saki.
Sun saki me?
Shiga uku, na lalace, shikenan ƙarshe na ya zo. Umma, sun saki bidiyon nan, na shiga uku, shikenan ni ta wata.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Kul huwallahu kafa uku wacce da bismillah.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. فاتح. الله غفرت.
To, a saurara, duk wanda yake so ya mai gaisuwa ya bi shi gida ya yi mai a can. Yawwa. Oya.
Yallaɓai, ban ganka ka zo ba, ko ba a samu taxi na ba ne? Muna makabarta yanzu muke barin makabarta.
Ban kula ba wallahi. Ina sauri. Tax ɗin na menene?
Yaro na Al'amin, ai an kashe shi ai yallaɓai.
An kashe shi? Garin kaka.
Wallahi, ina zaton mutumin namu ne. Dan ka san an kwakule mishi ido fa.
A'a. Kwakule kuma idanu a gain? A gaskiya akwai matsala mai kada. Ina ganin mafi kyau ka biyo sawuna.
Mene? Ban gane yallaɓai ba.
A yanzu magana da nake da kai. Na yi nisa, na kusa da bakin boda, ni zan bar ƙasar.
No, yallaɓai. Ban gane ba. Ka ce kana kan iyaka fa ka ce yallaɓai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanajiya Rabi, ya haƙurin? Alhamdulillah. Allah ya mai rahama. Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama.
Sanajiya. Allah ya bada lada.
An ce in gaya miki matar gwamnati na kan hanya.
Okay. Kinga, je ki babban falo ki jira ni, ina zuwa. Je ki jira ni.
Ah, Ambala.
Malam Ali.
Ah, ya aikin ya gida?
Alhamdulillah. Ashe kuma haka al'amura suka faru?
Wallahi kai ma ka samu labari kenan.
Na samu labari. Don kuwa har bidiyon ina da shi. Sakatare na ciki na jiranka.
Amma Ambala, kana ganin query za su bani ko?
Kamar ka sani. Don wallahi ina mai tabbatar ma awa 24 kacal suka baka don ka kare kanka. Allah ya raba ku lafiya. Amma wato abokina ko wallahi ba ƙaramin shirme ka tafka ba. Yanzu kaman ka a cikin wannan miliyoniyan da muke a ce har ka yadda a ɗauki hoton bidiyo ɗinka sai ka ce wanda ya suma? Ka yi kuskure.
Karɓi ki gani.
Subhanallahi, ba zan iya kallon wannan abun ba. Ango ne fa.
Jibe shi sumi-sumi kamar na Allah.
Ke dai kin ce.
Wallahi kam.
Hajiya sai haƙuri fa.
Allah ya ji kansa. Allah ya sa ya huta.
Amin ya Allah.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Sani Salma, kin ji? Allah ya yafe mishi, Allah ya mai rahama, Allah ya sa ya huta. Sannu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A yawa Malam Ali. Ga takarda aka ce na baka. So na so na tura maka ta mailbox ɗinka, amma official ya kamata na baka hannu da hannu. Kashi ko?
Na gode, Halima.
Allah ya kyauta. Allah ya tsara gaba.
Amin.
صلوا على النبي الكريم.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
Haƙuri fa za mu rinƙa yi. Haƙuri za mu yi.
Ƙarama, na ce mutanen da suke waje an kai ƙara kai musu ruwa da lemuka?
An kai musu lemu sai kuma.
Eh, an kai buhun shinkafa biyu kicin za a dafa saboda mutanen da suke waje.
To shi kenan. Ni zan tashi in haura sama saboda bana jin daɗi kuma kaina ciwo yake sosai.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتح. Sanda haƙuri, sanda haƙuri, sanda haƙuri, sannu ba, sannu, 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 ba da haƙuri.
Bari in ɗan shiga ciki na duba su.
To masha Allah, fito lafiya, fito lafiya.
Lafiya.
Ya ƙara haƙuri.
Alhamdulillah.
To Allah ya gafarta mishi.
Yawa. Ina Hajiya?
Ta hau sama, ba ta jin daɗi, ta hau sama.
To. San Hajiya. Ya isa haka, Hajiya.
Alhaji, wannan ciwon kashe ni zai yi kawai, ba zan warke ba.
Ki daina wannan maganar, Fulani. Za ki warke.
Ta yaya za ka ce zan samu lafiya bayan bakin cikin da ake kuntata min a cikin gidan nan? Ga maganar auren ka da Rayya. Ga ɗana da ya mata ya mutu.
Fulani. Yanzu da wanne za mu je? Kina ta kuka, kina ta kuka. Za mu ji da batun mutuwar Al'amin ne ko wannan? Ki daina kuka da Allah. Yawwa, ga Hajiya nan ma.
Da Allah Hajiya, da Allah zo ki mata bayani. Ni zan je in ci gaba da karɓan gaisuwa daga wajen mutane.
Ai ina ganin da ka tsaya mu mata bayanin gaba ɗaya zai fi.
Fulani, gaskiyar maganar wannan aure tsakanina da Rayya, gaskiya babu wani aure tsakanina da yarinyar.
Kun san ba gaskiya ba ne, amma kuka bar da zan kashe kaina.
Da Allah Hajiya, yi mata cikakken bayani yadda za ta fahimta.
Na?
Ni zan je in karɓi gaisuwa da Allah.
Shi kenan. Ai zan mata bayani. Ba kya jin magana Rabi. Wannan ciye-ciyen da kike yi zai iya kai ki kabari babu shiri. Mun yi mun yi da ke. Ki daina cin abinci barkatai. Rabi kin ki. Wannan shine dalilin da ya sa muka shirya auren Rayya. Ki yi haƙuri Rabi. Ki daina kukan nan. Wannan abin da ya same mu, haka Allah ya ƙadarta mana. Mun yi rashin Al'amin, Allah ya ji ƙanshi. Amma ki yi haƙuri, ki daina kukan nan. Ki kwantar da hankalinki.
Amma ka yi wa Rabi bayanin nan ko?
Eh, ai yanzu haka da ni da Hajji Anda mun je mun same ta, mun yi mata bayani sosai.
To masha Allah. Alhamdulillah. Dan kada raɗaɗin ya yi mata yawa. Ga rashin ɗa, ga kuma yanayin tunanin abin da zai faru.
Haka ne, haka ne. Mun gode ƙwarai.
Yanzu abin da Rufaida za ta yi maka kenan? A wannan halin da kake ciki? Lallai. Yaushe ne ma zaman kotun?
Wallahi wai gobe suka ce.
Allah ya kai mu.
Amin.
Dole sai na je gidan Malam ɗan baba. Idan ma asiri aka yi maka, insha Allahu zai karye, aniyan kowa zai bi shi. Insha Allahu ba za ka lalace mun ba.
Allah ya sa.
Amin.
Sai kin dawo.
Yau.
Ha, ikon Allah.
Ga wasu baƙin nan ma ka yi.
Mai girma gwamna ne fa ya zo. Eh, mu tashi mu karɓe shi. Yawa, barkanmu dai, sannunku da zuwa. Yawa, sannunku da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Your Excellency.
Ah, malam ina gajiya.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ya sannun ku, ya haƙurin mu.
Yawa, bismillah, bismillah. Yawa. Bismillah.
Barkan mu dai. Ya haƙurin mu. To Allah ya ƙara haƙuri.
Alhamdulillah. Amin, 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 amin.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ah, mu karanta salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karanta ya shafi kafa 10.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya ƙara haƙuri. Allah ya ƙara haƙuri. Bismillah. Insha Allah kuma duk waɗanda suke da hannu cikin faruwar wannan al'amari ga wannan yaro, za mu iya bakin ƙoƙari mu ga an kamo su an kai su ga hukuma.
Insha Allah, insha Allah.
Sannan duk mutanen da muka san suna da aikata laifuka, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, su ma za mu biyo ta kansu a musu hukunci, domin mun yi alkawari kuma za mu cika.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Aiwa iyali
Na gode ƙwarai, na gode, na gode. Allah ya kiyaye.
Amin.
Na gode, na gode ƙwarai, na gode. Na gode, a sauka lafiya, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Umar, a ɗan sauta na hango Tahir. Tahir.
Alhaji.
Ka iso?
Na ƙara so, Alhaji.
To madalla.
Zan na zuwa.
Yawwa. Umar.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ka iya koma gida.
To ranka ya daɗe.
Akwai jakata a but. A fito min da ita.
Yallaɓai, ina ga zaka bari sai gobe ai kafin ka koma ko?
Yau zan koma.
Na ga yamma ta yi. Ko in sa direba ya zo ya kai ka?
Ai komai dare yau zan koma, na zo da mota.
Oh, haka ne.
Ai ga wasu baƙin can ma kai.
Ai baƙi sun dinga zuwa kenan. Musamman da yake yanzu mutane suke jin labarin rasuwar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
His Excellency, ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Your Excellency, idan ba za ka damu ba, zan so mu gana da kai.
Me kuma ya faru yanzu?
Kada ka damu. Idan muka je can sai mu ƙarasa magana.
To.
Eh.
To yallaɓai, ina zuwa, barin ɗan gansu.
To ba laifi, ba laifi, ba laifi.
To, wai me ya faru kuma?
Your Excellency, you are under arrest.
Arrest? For what?
Calm down. Kada ka ɗaga muryanka har wasu su fahimci me muke yi a nan. Idan ka kwantar da hankalinka har ma tafi ba wanda ya san halin da muke ciki.
Amma me ya faru kuma?
Kada ka damu, idan muka je can zaka ji ko me kenan.
Ya dai?
Yallaɓai, ka ga abin da ya faru. Ai, ashe zuwan da Malam Adam ya yi ba zuwan alheri ba ne. Kaga bayan ya tafi ya turo mutane su kama ni. Da Allah gaya wa su Hajiya cewa ga abin da ya faru.
Subhanallah. To za a yi musu bayani.
Eh, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Allah ya kiyaye.
Ke ba za ki gaya mana gaskiya ba ko?
Wallahi yallaɓai, iya gaskiyar da na gaya ma kenan.
Haka kuke yi. Ku yi ta rantsuwa kamar za ku mutu. Amma ƙarya kuke.
Yallaɓai, Allah da gaske nake.
Gara ki gaya mana gaskiya.
Yallaɓai, wallahi gaskiya na faɗa.
Sir.
Yes.
Gaskiya na duba ko ina baya nan.
Are you sure?
I'm sure, sir.
Ranka ya daɗe.
Yes.
Ba inda ban duba ba gidan nan baya nan.
Okay. We missed the target, amma na san ba zai tsere mana ba. Yes, sir. We found nobody there, sir. Sir. Okay, sir. All right, let's go.
A duba da kotu ta nemi sauƙaƙawa da kuma yanayi da ake ciki, shi yasa ta dawo da shari'an nan. Don haka Malam Ali,
Allah gafarta malam.
Kotu tana umartar ka da kula da wannan baiwa Allah, lafiyarta, ciyar da ita, tufasar da ita ya rataya a wuyanka har zuwa lokacin da za ta haihu, da kuma abin da za ta haifa, shi ma ciyar da shi da kula da shi har lokacin da zai kai munzalin da shari'a za ta miƙa maka shi.
Allah gafarta malam, na ji kuma zan yi abin da kotu ta umarce ni da shi insha Allah.
Kar ka damu. Dan na ishe su. Ba ɗaya ba ne zuwa biyu, da wannan da wancan, duk wacce ta aihu daga ciki ta kawo min zan riƙe. Yanzu makarantar za ka tafi ko yaya?
Eh, can zan je, suna can suna jira na.
Shikenan, Allah ya bada sa'a. Insha Allahu za ku rabu lafiya.
Allah ya sa.
Amin.
HOD, amma ci gaba. Malam Ali, mun gamsu da dukkan abubuwan da ka rubuta mana, abin sha'awa, ba musu baka wahal mana da kwamiti ba, ka amsa dukkan laifinka. Ko akwai wani abu da kake tunanin ka manta baka rubuta ba da za ka yi mana bayani yanzu a gaban kwamiti?
I know I made the mistake and I confessed. Saboda haka ina roƙon wannan kwamiti akan cewa ta duba abin da na rubuto mata. Na san na yi kuskure kuma sharrin shaiɗan ne. A yi haƙuri.
Sharrin shaiɗan, Malam Ali?
Malali, wannan fa dama ce aka baka. Yana da kyau ka fito ka yi wa kwamitin bayani idan akwai har abin da ka san ka manta a cikin wani abin da ka rubuta ba.
Ban da wani abu da zan faɗa.
Okay.
Ba ka da cewa komai?
I have nothing to say, sir.
Barka da hanya. Da Allah zan iya ganin particulars naku? Passport naka ba.
Ngo ba shi.
Da Allah zan ga za ka buɗe mana boot ɗin nan mu gani. Ok, gashi. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare.
Sufiyana Ali. Mutawane Alfawa. You under arrest. Arrest him.
Da Allah mai ɗan sahu ɗan jira ni. Yauwa, thank you. Ashe dai kina da sauri.
Sahabi, me yasa baka shigo ba?
No, ba sai na shiga ba, nan ɗin ma yayi. Ya ƙarin haƙuri.
Mun gode wa Allah.
To Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin ya Rabbi.
Kuma wayanda suka yi masa wannan abu, su ma Allah ya bayyana su.
Amin sahabi. Sahabi, mu je mana ka gaida momi.
Mu tsaya saboda kin ga ga Mina Fef can ina nan ɗin ma yayi.
A'a, Dadi fa baya nan. Ko baka ji labarin abin da ya same shi ba ne?
No, na sani. Kawai dai
Tunda baya buƙata ta a cikin gidan, so ya kamata a ce dan baya nan mu girmama ra'ayinsa.
To shikenan. Ka gani, bari in wuce saboda mummy bata san na fito ba.
Ok, so mu rage miki hanya mana.
Ku tafi kawai. Ai bani da nisa da gida.
Ok, to shikenan. Sai mun yi magana.
Bye.
Ina jin ka, ina jin ka.
Ranka ya daɗe, na zo maka da labari ne mai daɗi.
Yanzu yaya ake ciki?
Yanzu muka samu labarin an kama Safiyanu Ali a boda.
Alhamdulillah.
Yanzu haka ma yana hannun jami'an tsaro.
Mun ga bayan matsiyaci Safiyanu Ali.
Hello, ranka ya daɗe.
Hello?
Ina jin ka.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Mun ga bayan ɗan adawa na farko. Abin da ya rage mana saura Malam Adamu.
Hello? CSO.
Yanzu haka, Your Excellency, wallahi ga kayan wutan nan da aka kawo gaba ɗaya suna ta cin wuta. Duk da ga 'yan kwana-kwana nan suna ta bakin ƙoƙarin kashe gobarar, amma maganar gaskiya, Your Excellency, ba na jin akwai wani abu da zai saura. Dan hatta wayoyin ga su nan sun yi melting, Your Excellency.
Subhanallah. Ga hannun zuwa.
Hajji Andi, yanzu ita ma Salma shikenan ta ɓata har abada kwata-kwata.
Ki daina faɗin haka. Insha Allah ita ma Allah zai bayyana ta. Amma wannan koke-koken ne ba na so. Za a ganta nan ba da daɗewa ba.
Hajji Andi, fa haka suka yi wa Al'amin. Suka kashe shi. Yanzu ita ma Salma shikenan ta ɓata. Haka za su yi ta kashe min 'ya'yan na ɗaya bayan ɗaya kenan.
Rabi, na ce ba na son waɗannan maganganun. Mu fawwala wa Allah wannan al'amari. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Mu dai mu ci gaba da addu'a. Wani abu da an san illar da zai haifar a rayuwa, da ba a aikata shi ba.
Assalamu alaikum. Bismillah. Alo Halima.
Yauwa Malam Ali, ga takardar da aka ce na baka ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma saboda Allah da Annabi, akan me za su min wannan abin? Saboda me? Bayan na amsa laifina ban wahala da hukuma ba.
To Malam Ali, sai haƙuri. Allah ya sa shi ya fi zama alkhairi.
Me ya kamata su ce na resign da kaina?
Amma shine za su mun haka termination of contract. Na yi confessing da kaina. Ni gaskiya ba a mun adalci ba.
Amma saboda Allah, yarinya ta ce ta zo na huɗu, da yarinya duk shekara ta kan zuwa na ɗaya, in ba ta zo na ɗaya ba za ta zo na biyu, a ce ta zo na huɗu.
Haba Alhaji Musa, ai gara kai ma. Fi sabilillahi, dakta, kuɗin makarantar nan da tsada muke biya. Ni fa can aka yarinyar nan Aisha ƴata na bakwai ta zo. Namijin da yake kusa da ita ma har wani muzurai yake yi.
Aba malama, ni fa na yanke mana sha, gaskiya ba zai yiwu ba. Ya za a yi mun ga biyan kuɗin makarantar nan da tsada? A ce yaro na na 10 ya zo. No, ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba.
Haba bayin Allah, ku bi ni a hankali mana, ku yi min bayani ɗaiɗai da ɗaiɗai. Ai sai ku ruɗa ni wannan.
Shiga ba ina suke? Ku zo ku shiga.
Ke Nana Abdullahi da ke da Raliya Ilyasu ku zauna a can baya.
Ina sauran? Ku taho. Su shiga ciki kastare ma sauran wuri. Kai! Me aka sai ka ci wasu ƙananan yara?
Ai dama ina ganin an zuro da gudu na san kece. Ki Amina Sani har abada ba za ki yi hankali ba?
Rabu da su, in ba su yi hankali ba zan koya musu. Ku wuce mu je. Ina sauran? Ku taho. A baba dan tsaya. Ba mu gama shiga ba. Okay to. Kin ji zafi? Oh, madam.
Ku yi haƙuri, ba ni report card ɗin yaran. Da Allah kun ga minti ɗaya yanzu nan zan zo. Direba, tsaya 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 tsaya. Ke, fito.
Ni?
A'a, Safara'u. Safara'u.
Na'am.
Ya haka? Ya za ki kayar musu da yara?
Malama sun yi ƙoƙari fa. Na huɗu da na 10 da na bakwai.
Haka na ce ki rubuta musu? Na nawa na ce ki sa musu?
Na ɗaya.
To don me za ki canza min?
Wallahi malama iya abin da suka ci kenan.
Haka muka yi da ke ki rubuta ma yaran nan? To ke tsaya ki ji, ni fa business nake yi. Ba zai yiwu ki zo ki lalata min kasuwanci na ba, ba zai yiwu ba.
To gaskiya ni ba zan iya bawa ɗalibi abin da bai ci ba.
Au, da gaske? To ni ma kuma ba zan iya ci gaba da zama da ke a haka ba. Kin fahimce ni? Zo ki anshi jakarki. Ba ni jakarta. Kin fi jakarki. Daga yau na sallame ki. Direba, je ka.
Barkan ku dai.
Yau baka ne, Malam Ali?
Aha.
Sunana Sale Ya'u.
Okay, how can I help you, please?
Jami'i ne daga hukumar yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara.
Okay, akwai wani problem ne kuma?
Kama da cin zarafin da kai wata ɗalibarka?
To ai idan wannan abin da kake magana an riga an yafe min, so ban ga abin da kuma ya kawo ƙofar gidan ku kuma.
To mu hukumar ba ta yafe ba. Domin mun yi inviting ɗinka zuwa office ka ki zuwa. Don haka yanzu mun zo mu tafi da kai domin ka amsa mana wasu tambayoyi. Ku tafi da shi.
Bismillah.
Mu je mana.
Je mu tafi.
Shiga mana.
Oh my school, oh my school, oh my school. Grandma is my school. I will never forget Grandma. Oh my school, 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 Grandma
Ma, I want to use myself.
Baba, Baba driver, da Allah ɗan tsaya.
is my school. Never forget Grandma.
Sai ka zo ka je, kai baka jin magana wallahi, duk sanda za a yi tafiya sai ka ce za ka yi fitsari. Da Allah yi sauri ka bata mana lokaci kuma. My school, my school.
Grandma is my school.
I will never forget my school. Oh my school. Oh my school. Oh my school. Oh my school. Grandma is my school. Wai Allah!
Ka motsa yanzu nan za ka yi ta rayuwarka.
Wai Allah, shiga uku.
Abin da nake so da kai, mu tafi ko kai ta rayuwarka. Mu je, mu je, mu je. Go, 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 mu mota can.
Abin da ke damuna ɗaya ne, a ce daga Malama Jamila har direba a rasa mai kira na. Ai na yi nadama barin Malama Jamila ita kaɗai ta tafi da yaran nan wallahi.
Dakta, ya kamata mu sanarwa jami'an tsaro halin da ake ciki saboda matsalolin tsaron da ake fama da su.
Kai ma ka kawo shawara, amma na tura su Ahmad su bi sahunsu. Mu bari idan Ahmad ya dawo sai muga kuma abin da za mu yi. Wayoyinsu duka a rufe, amma
A ga su Ahmad ɗin ma sun karaso.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ahmad, yaya?
Dakta, akwai matsala. Mun ga motar.
A ina?
A gefen titi.
Hai, alhamdulillah.
Abun mamakin babu kowa mutum ɗaya a ciki.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Eh, I'm busy, da Allah bani buƙatar kowa ya zo min yanzu. Eh, kowa ya kada a bar shi ya shigo. Yes.
Your Excellency.
CSO.
We have a situation.
To me ya faru? An sake kawo wani harin ne?
No, it's a different issue, Your Excellency. Yara ne 'yan makaranta mota guda aka kwashe.
Ban gane yara, kamar ya yara?
Yara ne 'yan Grema Model School, ciki har da 'ya'yan serving commissioners guda huɗu. An neme su sama da ƙasa an rasa. Excellency, may I?
Amsa, amsa, amsa.
Yes?
Sa, mun samu labarin satan Salma 'yar gidan tsohon gwamna ba mai kada.
A ina?
A ƙofar gidansu.
Yaushe?
Ɗazu da yamma sa aka sace ta.
Okay.
Sa, kana ina ne?
Okay, muna tare da His Excellency.
Ok, to in ka da na zo.
Your Excellency, Salma, 'yar gidan former governor Bawa Mai Kada, ita ma an neme ta an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. CSO, me abin yi yanzu?
Your Excellency, a shawara a kira emergency security meeting.
Shi za a yanzu yanzu kuwa.
Kin ba su abincin?
Gashi nan.
Tafiya ki nake!
Shi nake, shi suke ci yanzu.
Kai! Yo mutane shiru. Wannan kukan naku da kuke kamar wasu marayu ba zai bishe ku kamai ba. Wallahi na ƙara jin yaro ya kuka. Kun ga wannan dutsen? Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu zan sa ɗau yaro a hau sama nan da shi, a sako mai shi ya ragargaje. Sake jin kukan wani. Ina ɗan gidan kwamishinan nan? Kai ɗan gidan kwamishina. Babanka shine uban surutu a rediyo. Sai ka ce ka bare. Ya ishi mutane da zance. Ya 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 ya. To duk yanzu kuna. Ki ci gaba da Hausa baji.
Ci abincin ku.
Kai. Ku je bukkacin ku to min da Salma. Assalamu alaikum. Sunana Samba Garba. Na san wasu daga cikin ku sun sani, wasu kuma ba su sani ba. To ina son muku tuni da cewa ni ne Samban nan da kwakule wa ƴarsa idanu. Wanda ni ma yanzu na kwakule idanun mutum biyu waɗanda suka taimaka wajen kwakule idan ƴata. Wannan magana ba da wasa nake ba. Ni na kama ƴaƴanku da ƴan uwanku da masoyanku. Kuma ban da niyyar cutar da su daga ita wannan ɗin hawa ƴancan ɗin. Amma sai an bi sharaɗi da nake so in gindaya.
Sharadi na shine a ware manyan kuɗaɗe da za a fanshe su. Kuɗaɗe da za su ishe ni rayuwa da ni da matata. Kuma sannan a yi mun tsari da zan fita in bar garin nan, in bar ƙasar nan, a yi mun biza da za ta kai ni ƙasar wajen zauna lafiya, kar kuma a ƙara tuntuɓa ta. Sannan a rufe babi, a rufe babi na rayuwata, kar a ƙara tuhumata. Wannan shine sharadi. Idan kuma an ki abu wannan maganar, na rantse da Allah, na rantse da Allah, duka ƴaƴanku sai na cire musu idanu. Kuma bayan na cire musu idanu, ita wannan ta kanta zan fara. Sai na cire mata idanu, in na cire mata idanu, in yanke kunnanta da shi zan kilishi.